Ku biyo ni a cikin wannan bidiyo, zan nuna muku yadda za ku sauke application, ku yi rajista, ku sa kuɗi, kana ku siya data mai sauƙi. Idan dai za ku sauke Beta Data App, ku shiga kan browser ku, ku saka www.betadata.com.ng, sai ku danna alamar search. Da zaran kun yi searching, zai buɗe muku page kamar haka. Masu Android su taɓa get started suna yin amfani da shi online, masu Android su taɓa download Beta Data App. Da zaran ka zo ka yi downloading ɗin wannan application ta nan waje, ka taɓa kan download, zai nuno ma cewa downloading ɗinka ya fara, sai ka taɓa kan OK kamar yadda kuke gani. Yanzu zan taɓa, na taɓa kan OK. Da zaran na taɓa kan wannan abu, zai koma ya ci gaba da mun downloading. Yanzu downloading ina ya gama, gashi na ya nuna min notification a sama. Da zaran na zo zan yi installing wannan application. Step na biyu shine yanda za ka yi registration. Da zaran ka shiga cikin application ɗin, ka taɓa kan register, za ka saka sunanka na farko, za ka saka sunan mahaifi, sannan za ka saka number wayarka da kake yin amfani da ita, sannan sai ka zo ka saka active email address, email address ɗin da kake yin amfani da shi. Za ka taɓa kan continue. Da zaran ka taɓa continue, ka yi selecting state ɗin da kake, ka sa password, ka ƙara maimaita wannan password ɗin. Referral code ɗinka shine number wayanka idan za ka yi referring ɗin wasu. Kawai sai ka taɓa kan register. Da zaran ka taɓa kan wannan register, zai shigar da kai cikin application, ka gama registration. Yanda za ka sa kuɗi a cikin wannan application shine za ka taho ƙasa, za ka kalli phone wallet. Da zaran ka taɓa kan wannan phone wallet ɗin, zai baka account number guda uku, wanda a ciki duk wanda kai copy ka sa kuɗi, kai tsaye kuɗin zai shiga cikin wannan wallet naka, sannan za ka iya siyan data. Yanzu na kwafa, zan dawo cikin account number na, zan dawo cikin account ina na sa kuɗi ta hanyar yin amfani da USSD. Kamar yadda kuke gani, na yi pasting wannan a account number da na kwafo, ya rubuta min suna. Yanzu na yi receiving alert ɗina a cikin Monnify ta cikin email ɗina. Za ku kalli kuɗi na ya shiga, gashi nan yanda na tura. Yanda za ka siya data, za ka taɓa kan buy data, za ka yi selecting network ɗin da kake so ka siya, za ka yi selecting type, sannan za ka yi selecting data plan ɗinka. Yanzu na yi selecting 1 gig. Zan sa number wayata kamar yadda kuke gani. Idan dai na sa number wayata, kai tsaye zai mun verification a ƙasa. Kawai zan taɓa buy data. Da zarar na taɓa, zan yi clicking yes kamar yadda kuke gani. Za ka sa 1234 shine a pin ɗinka, za ka iya zuwa ka canja shi kowane lokaci. Da zaran ka ce zai processing, zai siya ma data kai tsaye. A take wannan data za ta shigo cikin number wayarka kamar yadda kuke gani. Ga nan message ya shigo min a sama. Yanzu da zaran na fita, zan shiga da ku cikin message ina, za ku kalli datan da na siya. Yanzu gashi nan kun kalli 1 gig ya shigo min. Nagode.